'Yan ta'adda sun sake ƙwace wasu gurare a jihar Sokoto. Wani Kirista ya yi iƙirarin cewa shi annabin Allah ne.
In har Allah zai iya turo Annabi Muhammadu lokacin da ya so ga al'ummansa Larabawa, to ni ma Allah ya turo ni ga al'umma nawa Mafa.
Yawwa, yan uwana al'umma, ni ne nan dai Annabi Mafan da kun sani. Kada ku ji tsoro game da walkiyan da ta fuska ta ambato muku a Jos. Saini ne wannan, Allah ya turo wannan walkiya domin ya tabbatar muku Annabi Mafa ya iso.
Ke wace ce?
I'm prophetess, Prophetess 001 International.
Menene prophetess ɗin nan?
That is annabiya.
Annabiya ta wacce al'umma?
Kamar yaya? Ni ba an aiko ni, ni na ce maka ba aiko ni da aka yi fa, ba a ce in je ta Christian, in ce ni musulma, duk lokacin da ma'anarci ta so koma bai tambaye ni na wani addini ba, ni dai kawai an ce in je in yi wa'azi wa musulmai da cewa su gane cewa ba wani hanya ya wuce hanyar Isa Almasihu kalmatullah. That is
Wane ne ya ce miki wannan? Malami ne ya gaya miki maganan nan?
Na ce maka na ji kururuwa, na ji murya, ni mana tafiya ta ce na ji murya. Muryan nan ta zo mini, ta ce mini, ta kira sunana, na juye, na juye, ban ga kowa ba. Na sake ji wannan murya, na juye, na juye, ban ga kowa ba. Ce kar ki ji tsoro, ina tare da ke. Na ce to bari in sai in ji waye ne wannan.
Waye shi mai miki maganan nan kenan?
Ina na san waye, amma na ba to na ba da gaskiya ba wanda zai min wannan magana ya wuce.
An zo wajen, mu je zuwa.
Mala'ika ce, sako ce. Na san sako ce aka turo mini.
Sako daga wa?
Sako ce.
Daga wa?
Sako? Daga waye ne sako ke kan zuwa?
Sako daga gidanku ko daga mahaifiyarki ko daga mahaifinki ko daga yayanki?
To gaskiya ni ban iya gaya maka ko kakana da ya mutu ko waye na ne ko wane, amma na ji murya. Kuma ni na ba da gaskiya cewa wannan murya bai iya zuwa daga wurin kowa ya wuce daga wurin Ubangiji na.
Yesu Almasihu ɗan Allah ne, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Amma kafin na fara kawo hujjoji a cikin Alƙur'ani waɗanda suke nuna cewa lalle Yesu Almasihu ɗan Allah ne, bari in fara jan hankalin waɗansu masu yaɗa ƙarya a kaina. Tun ina raye, gani nan ni annabin Fulaku ina raye, amma ke yaɗa ƙarya a kaina cewa wai ni Kirista ne. Waɗansu kuma suke cewa wai ma ni ɗan kwangila ne, ɗan kwangilan arna. Waɗansu kuma su ce ni ɗan kwangilan Yahudawa ne. Wannan magana da ake faɗa, ga nan ni annabin Fulaku ina raye ake min wannan ƙarya, kuma na san har bayan mutuwa ta ma za a ci gaba da wannan ƙarya. Wannan ƙarya ne, ni ba Kirista ba ne.
Tarwatsewa, hargitsewa, lalacewa, rikicewa. Al'amura fa sun taɓarɓare a duniya. Abubuwa daban-daban na faruwa, daga wancan sai wancan, daga wancan sai wancan. Haka dai abubuwa ke faruwa a koda yaushe, wanda hakan ke nufin tamkar ma duniyar ta zo ƙarshe, ta ma kusa ƙarewa gaba ɗaya, kowa ya huta. A halin yanzu dai wani babban al'amari ne ya kunno kai, inda kowa yake cikin zaman zamansa, kwatsam sai ga wani bawan Allah ya ɓullo a shafin TikTok, inda bawan Allah nan ya bugi ƙirji yake iƙirarin cewa shi fa annabin Allah ne, kuma Allah ne ya aiko sa. Tabɗijan, babbar magana. Duk da dai wannan magana ce da bai ma kamata a saurare ta, a kula ta, balle a bi ta kanta ba. Amma duk da haka wasu malamai suna ganin cewa a cikin wannan al'ummar akwai waɗanda ba su da ilimi ko kaɗan, musamman na addini. Don haka yin shiru da ƙin furta komai akan wannan hargitsi zai iya haifarwa da waɗannan mutane da ba su da ilimin addini babbar matsala. Domin shi fa rashin ilimi ya wuce duk yadda ake tunani. Don haka wasu malaman suke ganin cewa duk da wannan maganar shiririta ce tsantsa, amma duk da haka ya kamata a fito a yi magana, a wayarwa da mutane kai, musamman marasa ilimi kwata-kwata. Wannan mutumin, wanda mabiyi ne shi a addinin Kiristanci, ya fito ƙarara ba ɓoye-ɓoye ba kame-kame ba wani dogon tunani, ya faɗa cewa shi fa annabin Allah ne, kuma Allah ne ya aiko sa, musamman zuwa ga al'ummarsa ta garin Mafa. Sai dai shi wannan annabin an tambaye sa, to yaya sunan littafin da Allah ya aiko shi da shi? Tunda dai kowane annabi ana aiko shi ne tare da littafi.
Inda wannan mutumi ya kada baki ya ce sunan littafinsa wanda Allah ya aiko shi da shi shine Majigila, wato sunan littafinsa Majigila. Bari dai ku ji kai tsaye daga bakinsa.
Menene sunan littafinka?
Majigila, sunan littafin da Allah ya ce in rubuta shine Majigila. To duk abin da Allah yana saukar mini ina rubuta su, ina rubuta komai, amma ban buga littafin nan ba, sai a Disamba ne zan je buga shi in wallafa shi ga mutane na.
To me ma'anar Majigila?
Majigila shine maganar Allah.
Da wanne yare?
Da yaren Mafa.
To yanzu za ka iya karanto mana abubuwan da ka rubuta ko kuma shafi nawa ka rubuta a littafin naka Majigila?
Yanzu dai abubuwan da na rubuta shine abin da Allah ya saukar mini kawai, waɗannan ne na rubuta, amma sauran da tarihi na duk waɗannan zai biyo daga baya ne in na ce zan wallafa littafi ɗin. Domin haka dole ne in rubuta, in muddin annabi zai rubuta littafinsa dole ya sa tarihinsa a ciki. Ko mummunan ayyuka na yi da mummunan ayyukan da na yi duka dole in fitar a ciki. Domin ni ma ba irin shigantakan da ban yi ba.
Duka dai wannan tattaunawar ana yin ta ne akan TikTok, ma'ana a cikin shirin kai tsaye wato live program, inda aka tambayi wannan mutumin cewa wai shin tukunna ma adadin mata nawa aka ba shi umarni ya aura a cikin littafinsa. Bari ku ji da kunnenku amsar da ya bayar akan wannan tambayar.
Mata nawa aka ce ka aura?
Wai ni?
Eh.
Allah ya ce mini idan zan yi musu adalci in aure ko guda 100 ne.
Guda 100 ko? A cikin littafin naka aka baka dama?
Idan zan yi adalci ya ce in aure ko guda 100 ne. Amma bisa ga yanda zan yi adalci.
Na ce a littafin naka aka gaya Eh, da Allah ɗan karanto mana ayar da ta ce ka yi auren guda ko guda 100 ne. A littafin naka.
Eh, duk ai ba za ka littafi na zai shiga zai fita a Disamba in Allah ya yarda. A inda kake ka gaya mini in tura maka ƙwaya ɗaya, watakila za ka samu sa'a.
A'a, in ya fita a Disamba ai wato ka gan worldwide ne. Za mu iya mu je mu yi googling din shi ko mu je wannan lab mu siya.
Yanzu ai saƙon yana kanka.
Ba a kafin a shigar Google zai jima.
To kun dai ji a cikin littafin wannan mutumi wato Majigila an ba shi umarni ya auri mata ko ma sama da 100 ne, musamman in dai zai musu adalci a cewarsa. Sai dai amma kash, an ce masa ya karanto wannan ayar a cikin littafin nasa na Majigila. Amma amsar da ya bayar sai ya ce e a e o e a a o, wato dai abin da Bahaushe ke cewa inda inda.
Eh, da Allah ɗan karanto mana ayar da ta ce ka yi auren guda ko guda 100 ne. A littafin naka.
Eh, duk ai ba za ka littafi na zai shiga zai fita.
Kuma ita inda inda tana zuwa ne a daidai lokacin da mutum ya sha inuwa, ya shararo ƙarya, ya feso ta, to idan an tambaye shi ƙarin bayani, ƙarshe dole ya kasance mai inda inda. An kuma sake tambayar wannan mutumin cewa tunda dai ya ce shi annabi ne kuma Allah ne ya aiko sa, to kowane annabi yana da mu'ujiza, ma'ana wani abu na musamman, abin mamaki da al'ajabi da Allah yake ba wa annabawa iko su yi. Don haka an tambayi wannan mutumin tunda dai ya ce shi ma annabin Allah ne kuma Allah ne ya aiko sa, to mecece mu'ujizarsa? To bari ku ji amsar da ya bayar, wataƙila a wannan amsar ma za ku ɗan dara ku samu nishaɗi.
Nuna mu'jiza ya ce ni annabi ne, gashi daga Allah take. Annabi Muhammad an karyata shi, an ce kai ba annabi ba ne, in kai annabi ne ka kira wata ya tsage. Yace wata ya zo da izinin Allah ya tsage biyu, sai ya zo ya tsage din ya nuna ma mutane. Annabi Isa an ce ba annabi ba ne, ƙarya yake yi, yace shi annabi ne, ga mu'jiza yana tada matattu. To yanzu kai ka ce ba ƙarya ba ne, mun ce ka nuna mu'jiza babu, to ya za a yi kenan?
Kada ka damu, in mu'ujiza kake buƙata ba, Ai yanzu ni sabon annabi ne ai. Bari mu gan zuwa gaba. Ai muna nan tare. Muna nan tare. Kada ka damu. Ai ina kan roƙon Allah ma ya maishe ni annabi ga har da al'umma Hausawa. To in har Allah ya bani wannan makami, to za ka ga mu'ujiza iri-iri. Har yanzu ina kan rokansa tunda na ji Hausa, na ce ya bani annabtan da Hausawa gaba ɗaya tunda na ji Hausa, Allah ya ki, ya ce ga al'ummanka kawai na zaɓa. Har yanzu kuma ina kan roka wannan makami, in har annabi a cikin Hausa bai fita ba, to ina rokan Allah ya maishe ni annabi ga duniya baki ɗaya, to lokacin za ka gan abun mamaki.
Wasu ma dai suna ganin cewa duk ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya, wanda har yanzu an kasa magance shi, an kasa shawo kan matsalar. Ga sojoji, ga 'yan sanda, ga tarin jami'an tsaro a Najeriya, ga kuma sauran tarin matsaloli ba adadi da suka addabi Najeriya gaba ɗaya. To duka wannan ya samu ne saboda irin waɗannan mutanen masu iƙirarin annabta, kamar dai yadda wasu ke faɗin hakan.